ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci na Umar ɗan Khattab da ke nan babbar hedkwatar ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya a nan Bega Junction, Utako, Abuja. Yau muna 17 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 18 ga watan 4 shekara ta 2022. Gudunmuwar marayu. A takbir! Wani bawan Allah ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 120,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya wa dukiyarsa albarka. Allah ya tsare shi daga kowane irin sharri. Allah ya haɗa shi da kowane irin alkhairi. Da mu da shi Allah ya azurta mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a aljannar Firdausi ranar tashin alkiyama. Akwai Abdulhamid Umar, ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka yi wa dukiyarsa albarka. Allah ka yi wa zuri'arsa albarka. Akwai Muhammad Gali, ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 15,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya wa dukiyarsa albarka. Akwai Hannatu Ibrahim, ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000. Haka wata baiwar Allah da ba ambaci sunanta ba, ita ma ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000. Su biyu sun ba marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka yi wa dukiyarsu albarka. Idan suna da mazaje, Allah ya kai wa mazajen albarka. Idan babu mijin, Allah ya ba su miji na ƙwarai mai riko da sunna, kuma wanda zai ɗan rinka ba da kuɗin data da ɗan kuɗin anko haka, ya ɗan kuma riƙa sayo shawarma. Akwai Garba Musa da Lamarana Musa da Usman Buhari da Aliyu Aliyu. Waɗannan bayin Allah duka sun aiko marayu gudunmuwan kuɗi naira 5,000-5,000. Abinda suka ba marayu gudunmuwa naira 20,000. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka yi wa dukiyarsu albarka. Allah ka tsare su da mugun ji da mugun gani da baƙar ƙaddara. Sai wasu bayin Allah masu taro da sisi sun haɗa wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 44,700. Allah ka yi musu albarka. Allah ka yi wa dukiyarsu albarka. Allah ka tsare su daga kowane irin musiba. Akwai wato masu miƙowa daga nan masallaci sun ba marayu gudunmuwar kuɗi naira 31,440. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya duke su albarka. Da mu da su duka Allah ya azurta mu da shan ruwan Alkausara da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai Hajiya Salma Sa'idu. Hajiya Salma ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000. Allah ka saka wa Hajiya Salma da alkhairi. Allah ka yi dukiyarta albarka. Allah ka tsare ta, ka tsare zuri'arta. In tana da mai gida, ka tsare shi.
Akwai Aisha Usman Usman, ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 5,000. Allah ka saka mata da alkhairi, Allah ka yi wa dukiyarta albarka. Wato shi Abdulhamid Umar da ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 20,000, sannan ya aiko marayu da gudunmuwa ta tufafi, ya ce a sake ƙara wa marayu da shi. Abinda aka samu gudunmuwar marayu naira 286,140. Allahu akbar. Allah ka saka musu da alkhairi. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah ya wa rayuwarku albarka. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah ya tsare mu daga musifu da muke ciki a wannan ƙasa. Mu tausaya wa waɗanda suke ƙasa, Allah wanda yake sama sai ya tausaya mana. Allah ta'ala ya sa mu dace. Account number na marayu, JIBWIS Orphans and Less Privileged Foundation, Abuja. Banki Jaiz Bank. Number account 000 455 3753, 000 455 3753. Kamar yadda muka ambata, in Allah ya amince, ranar 10 ga wata muke sa ran, abin nan, 20 ga wata muke sa ran shugaban ƙungiya na ƙasa, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau, in Allah ya amince zai shigo nan wato Abuja. In ya shigo kuma washe gari za a ƙaddamar da wannan gudunmuwa ta marayu domin isar da gudunmuwar da kuka bayar zuwa ga wayannan bayin Allah, da kuma fara baku rahoto na wacin gadi na kuɗaɗen da kuka tara, da kuma me aka yi, kuma me ake shirin yi da waɗannan kuɗaɗe domin tallafawa marayu. Kamar yadda na gaya muku, kuɗin da kuka ba da marayu za a yi wa hidima da shi. Ba Alaramma kuke tarawa saboda ya iya kira'a ba, ba ni ake tarawa zan tattara da su in tafi Gombe ba. Na gaya wa 'yan kwamiti, ko fiwo wata aka saya mana ni da Alaramma da kuɗin marayu muka sha, to Allah ya isa ba mu yafe ba duniya da lahira. Kuɗin marayu kuɗin marayu ne. Ina fata an fahimci wannan. Tallafin da kuka bayar na marayu, suwa za a tallafawa? Marayun nan su za a tallafawa. In kun ga yadda waɗannan 'yan kwamiti suke yin aikin, abin zai ba ku sha'awa ƙwarai da gaske, kuma za ku ƙara gamsuwa da cewa na ƙwarai ba su karewa cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Marayun nan ba su da kowa, ba su da gata sai 'yan uwansu musulmi. Wasu akwai buƙatar a tallafa musu ta fuskar ilimi. Ga sallah tana fuskanta, marayu su ga masu iyaye sun sa kayan sallah sun yi ado, shi kuma saboda baya da uba an bashi cikin takaici. Wannan na iya sa Allah ya fushi da al'umma. Abinci da ake taimakawa marayu da shi, barin maraya cikin yunwa da wahala yana daga abin da ke jawo bala'i cikin al'umma. Marayun nan kuma kullum adadin su karuwa yake, musamman ma a ƙasashe irin namu na Afirka, musamman ma a nan Najeriya, da yau zaka ji an ce an kashe mutane kaza a wuri kaza, gobe mutane kaza sun mutu a wuri kaza. Mafi yawan waɗannan mutanen suna da me? Suna da 'ya'ya, ba ba su da shi ba. Wayannan 'ya'yan sun zama me? Sun zama marayu. Sannan kun ga duk taron mun nan, in Allah ya ga dama ya ce yau kamin ranar nan ta faɗi duk 'ya'yanmu su zama marayu, mala'ika guda za a turo ya tattara mu gaba ɗaya lahira da mu, 'ya'yanmu su zama marayu. Ba dabarar mu ce kowayenmu ya zama da muna cikin 'ya'yanmu, in za mu fito gida su mana rakiya, in mun dawo su tare mu. Ba dabarar mu ne kowayenmu ba, Allah ne ya ga dama ya bar mu a raye tare da su. In Allah ya ce yau su zama marayu, za su zama marayu ko ba za su zama marayu ba? Za su zama marayu. Saboda haka ya ku bayin Allah, mai taimakawa maraya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu tabbaci shine makwabcinsa aljanna firdaus ranar tashin alkiyama. Allah ka sa muna cikin wayannan bayi naka nagartattu. Na'am, ina muka kwana, alarama?
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Cikin ka'idoji na asma'ullahi alhusna, mun ce ba za mu siffanta Allah ba sai abin da ya siffanta kanta da shi ko manzansa ya siffanta shi da shi. Haka ne? To kuma duk abin da ƙa'ida ta gaba, duk abin da manzan shi Allah ya siffanta kansa da shi, Ko manzon ya siffanta Allah da shi, to ka yadda siffanta Allah ce. Kar ka ce kafi Allah sanin kansa, ko kafi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sanin Allah. Allah ya ambaci siffa ce tasa ce, ka ce cap ba zai yiwu ba. Ai idan aka siffanta Allah da wannan siffa ba a daidai ba, kuma shi Allah shi ya ce siffarsa ce. Yanzu abin da kake so ka gaya wa duniya shine kafi Allah sanin kansa. Ko mu samu hadisi ingantacce ya ambaci wata siffa ya ce wannan siffar ta Allah ce, kai ka ce sam baka yarda da wannan ba. Yanzu kana so ka faɗa mana kafi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sanin Allah. Na'am, jiya mun yi magana akan istiwa'in Ubangiji, mun karanta ayoyi da suka tabbatar da Allah ya daidaita ina a saman al'arshinsa. Kalmar istiwa a Najeriya, abin nan a Ƙur'ani mai girma, kalmar istawa tana zuwa da ma'ana guda uku ne a Alƙur'ani mai girma. Wani lokaci kalmar istawa idan ta zo a Ƙur'ani sai ala ya biyo bayanta. Ar-Rahmanu alal
الرحمن على العرش استوى.
Kun ganin da kalmar ala aka hada ta. Sauran ayoyin aka ce sun mastawa.
ثم استوى إلى السماء.
A sun mastawa alal arsh.
ثم استوى على العرش.
Kun ga da aka samu istawa sai aka ce me? Ala. To siga ta farko da kalmar istawa take zuwa Qur'ani kenan. Ayoyin da Allah ya karanta mana jiya gaba ɗaya, istawa din an hada ta da me? Da ala. To wani lokaci kuma istawa din sai a hada ta da ila, kamar yanzu alar ayar da Allah yake karanta mana inda Allah madaukin sarki
قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا.
Zalika.
ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها وقدر فيها أقواتها في وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين.
To ka zo.
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين.
Allah ya ambata mana process na halittar sama da ƙasa.
نعم.
Allah ya ce kul ka gaya musu atakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmaini, yanzu za ku kafirce wa wannan Allah da ya halicci ƙasa a cikin yini biyu. Dama Allah ya ce mana sama da ƙasa ya yi su a kwana 6 ko?
نعم.
To ita ƙasa Allah madaukin sarki ce ya yi ta a cikin me? A cikin yini biyu.
نعم.
Atakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmaini wa taj'aluna lahu andada, ku rinka sanya wa Allah kishiya. Allah ya ce zalika rabbul alamin, wannan shine Allah ubangijin talikai.
نعم.
Kenan wannan ƙasa da muke takawa a cikin kwana biyu Allah madaukin sarki ya yi ta. To daga nan sai ya ce me? Waja'ala fiha rawasiya min fawqiha. Da Allah ya ƙasar sai zama tana tangal tangal, sai Allah madaukin sarki ya ce akwai bukatan a ɗaure ta a danne ta ta tsaya. To sai Allah ya halicci waɗannan manya-manyan duwatsun da muke gani, sai Allah ya sanya su ya kafe ƙasa da su, shine waje alafiya rawasiya min fawqiha. Bayan haka wa baraka fiha, Allah kuma ya sanya mata albarkatai, albarkatun ƙasa iri-iri, aka sa man fetur, aka sa zinari, aka sa kuza, aka sa azurfa, aka sa lu'ulu'u, aka sa tantalite, aka sa, aka sa, aka sa, aka sa. Shine mubaraka fiha. Wa qaddara fiha aqwataha, Allah ya tsara abincin duk waɗanda za su rayu a ƙasar.
Allah maɗaukin sarki duka ya tsara yadda abincinsu zai zama. Wannan Allah ya yi shi a cikin kwana 2. Idan wannan kwana biyun aka hada da wancan kwana biyun, ya zama kwana nawa? Kwana 4. Sai Allah ya ce fi arba'ati ayyamin sawa'an lisa'ili. To daga nan sai Allah ya ce sun mastawa ila sama. Kun gana sai aka ce sun mastawa, da aka ambaci istawa sai aka ce ila, ba a ce ala ba. Kenan nan gurin ila ita ta biyo bayan me? Ita ta biyo bayan istawa. An gane wannan? Wani lokaci istawa za ta zo ba ila ba ala. Walamma balaga ashuddahu wastawa.
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Nan walamma balaga ashuddahu sai aka ce wastawa, babu ala, babu me, ba ila. An gane? To ma'anar istawa tana canjawa duka a irin wayannan wurare. Idan istawa ta zo sai ala ya biyo bayanta, aka haɗa istawa da ala, to ma'anar guda ɗaya ne, daidaita a saman abin da aka ambata, bai da wata ma'ana ban da wannan. Kenan Allah ya daidaita a ina? Saman al'arshinsa. Duk inda Allah ya magana istiwa'i akan al'arshi, ala zai ce. Amma idan aka ce istawa ila, ma'anar da yake bayarwa shine alƙasdu, nufi. Allah bayan ya gama halittar ƙasa, sun mastawa ila sama'i, sannan sai ya nufin halittar sama. Shine ila ta biyo bayan me? Ta biyo bayan istawa. Idan istawa ta zo babu ila babu ala, to shine abin da ake buƙata ya zama ya cika ya daidaita. Walamma balaga ashuddahu, yayin da Annabi Musa ƙarfinsa ya kai ya zama cikakken baligi, wastawa, ƙarfinsa ya daidaita, ya kai lokacin da ya zama cikakken matashi. Allah ya ce atainahu hukuman, sai muka bashi annabtaka, wa ilman, sannan muka bashi ilimi, inji Allah madaukin sarki. To Allah ya siffanta kansa da ya daidaita a sama al'arshinsa. Kai wane ne zaka zo ka ce ba haka akai ba? Da kai za mu yi da ko me? Ko da Allah? Me yasa ake ta wannan kauce-kaucen? Sai a ce istawa, ai ma'ana shi istawla ala arshihi, mulkin sa ya mamaye al'arshi. Ba gane mulkin sa ya mamaye al'arshi ba. To in haka ne, menene bambanci tsakanin al'arshi da Abuja? Mulkin Allah ya mamaye Abuja ko bai mamaye ba? Ya mamaye Enugu ko bai mamaye Enugu ba? To menene bambanci tsakanin al'arshin Allah da Enugu in dai magana mulkin Allah ya mamaye ne? Wai duk me ake so a kaucewa? Abin da ake so a kaucewa shine a kaucewa siffa ta ɗaukakar Ubangiji da Allah ya siffanta kansa da cewa a sama yake. Abin da ake so a kaucewa kenan. Da ka ce Allah yana sama, sai wani ya ɗora hannu a ka ya ce sama za ta faɗo, an yi wa Allah jafa'i. Ai kana wala makana, ya kasance ba tare da guri ba. Ban gane ya kasance ba tare da guri ba. Da Allah bari tambaye ku, waye ce Allah yana sama? To me damuwarka? Sannan da a ce kana sama da a ce kana ƙasa, wanne ne ɗaukaka? Sama shi ne ɗaukaka. Kenan abin da Allah ya faɗa ya ci karo da hankali? Bai ci karo da hankali ba. Sannan ayoyi na Alƙur'ani mai girma, Allah rama a Suratul Mulk, Allah ya ce a amintum man fis sama'i.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور.
Ɗaya ya sake cewa am amintum man fis sama'i.
أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير.
Ba su aya ta uku, ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilaihi.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
Da Allah barin tambaye ku, Allah ya ce a amintum man fis sama'i, kun yadda man fis sama'i wanda yake sama? Man Wane ne ya ce man fis sama'i? Sai ka ce man fi kulli makan. Ya sake maimaitawa, am amintum man fis sama'i. Wane ne man fis sama'i? Ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilaihi. Mala'iku hadda Jibrilu suna hauhawa zuwa gare shi. In an ce an hau zuwa gare ka, a sama kake ko a ƙasa kake? Ilaihi yas'adul kalimu tayyibu. Ba su ayata huɗu.
إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه.
Alkalimu tayyibu, daɗaɗan kalmomi, zikirori da karatun Alƙur'ani da ambatan Allah suna hauhawa ne zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wal amalu salih, aiki na ƙwarai, yarfa'uhu, shi yake ɗaga su zuwa ga Ubangiji. Zikirori da ambatan Allah da addu'o'i dukkansu suna hauhawa zuwa ga Allah. Hauhawa zuwa sama akai ko ƙasa akai? Tabarakal ladzi nazzala al-furqana. Ba su aya ta 5.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Albarkatunsa sun yawaita wannan da ya sassaukar da littafin da ke rabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. In an ce an sassaukar, daga sama zuwa ƙasa ne ko daga ƙasa zuwa sama? Ba su aya ta 6. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Godiya ta tabbata ga wannan Ubangiji da ya saukar wa bawansa littafi. In aka ce ya saukar, daga sama ne zuwa ƙasa ko daga ƙasa zuwa sama? Mun samu aya nawa? Ba su ta 7. Yudabbiru al'amra minas sama'i ila al-ardi.
من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره ألف سنة، في يوم كان مقداره ألف سنة مما تعدون.
Yudabbiru al'amra, yana shirya lamarinsa, minas sama'i, daga sama, ila al-ardi, zuwa ƙasa. Kenan shi a ƙasa yake ko a sama yake? Ba su aya ta 8. Wa huwal qahiru.
وهو القاهر فوق عباده.
Full stop. Allah ya ce wa huwal qahiru, shine mai rinjaye, fauqa. Ba ta ka ce ba.
الله أكبر.
Allah rama, ba su aya ta 9. Huwa alladhi yuriikum ayatihi wa yunazzilu.
هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب.
Wa yunazzilu, yana saukarwa, lakum, a gare ku, minas sama'i, daga sama, rizqa, arzikinku. Kenan a sama yake ko a ƙasa? Ba su aya ta 10. Ya kafuna rabbahum.
من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Ya kafuna rabbahum min fawqihim.
يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون.
Ya kafuna rabbahum, suna jin tsoron ubangijinsu, min fawqihim. Menene min? Sama ko ƙasa? Mun samu aya nawa? Tilka asharatu.
تلك عشرة كاملة.
To ya za ka yi da waɗannan ayoyi? Duk hujjar da za a kawo ta ko'ina za ka ga ba hujja ba ce. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wani mutum zai yanta kuyanga. Ƙur'ani ya ce fatahariru raqabatin mumina. Kuyangar in za a yanta, a yanta mai imani. Yana so annabi ya mata jarabawa, mai imani ce ya yanta ko ba mai imani ba ce. Ya kawo ta gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu annabi zai yi wa kuyanga jarabawa domin ya gano mai imani ce ko ba mai imani ba ce. Kusan tambayar da annabi ya mata, ya ce mata aina Allah, ina Allah yake?
Sai kuyanga ta ce fi sama, a sama yake. Ya ce ni kuma wane ne? Ta ce manzan Allah ne. Annabi ya ce itiqha fa innaha mu'mina, je ka yanta ta, wannan mai imani ce. Ya aka ta zama mai imani? Saboda ta gane Allah yana ina? Allah yana sama. Kenan wa ya gaya mana Allah yana sama? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji tausayin na ƙasa, ku ji tausayin na ƙasa. Su wane ne na ƙasa? Bayin Allah. Yarhamukum man fis sama, wanda ke sama ya ji tausayin ku. Tambaya nan, wane ne man fis sama? In jiwa hadisin kudusi ne, duk inda ka faɗa zai ɗauka. To ya za ka zo kai ta kewaye kewaye? Wai kun san hujjar da ake so a kawo? Sai a kawo ayoyi da suke da shubuha. Menene shubuha? Daga cikin irin wayannan hujjojin, idan kai sujada me kake cewa? Sai ce to Allah madaukin sarki ya ce wasjudi wa qatar, ka yi wa Allah sujada sai ka ƙara matsawa kusa da Allah. Suka ce to da Allah yana sama, ai idan kai sujada ka ƙara nesa da shi ne, ba matsawa kai kusa da shi ba. Wannan ya nuna ba a sama yake ba. Kun ji wata hujja? To ga tambaya, da kai sujadan ma me annabi ya ce maka ka faɗa in kai sujada? Subhana rabbi al'a'la ko al'afsama ko alko'ina? Kenan a sujadar ma kana jaddada aqidar mai imani ce wacce muka karantar, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Har yanzu ka ƙara tabbatar da ɗaukakar Ubangiji. Hujja ta biyu, Allah ya ce wa huwa ma'akum.
وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير.
Suka ce Allah ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah yana tare da ku duk inda kuka kasance, saboda haka Allah yana ko ina. Abinda ba su gane ba shine ƙarshen aya shi yake nuna saƙon da aya ke isarwa. In kana so ka gane saƙon aya, kalli ƙarshen ta. Da ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah yana tare da ku duk inda kuka kasance. Tambaya nan, da me yake tare da ku? To ƙarshen ayan ne zai gaya maka. Mai ƙarshen ayar ya ce wallahu bima ta'maluna basir. Ashe wa huwa ma'akum aina ma kuntum bi basarihi. Suka ce a suratul Taha Allah ya yi magana, qala la takafa innani ma'akuma.
قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.
Lokacin da aka tura Annabi Musa da Haruna su je su yi Fir'auna wa'azi, Allah ya ce ku je kar ku ji tsoro, innani ma'akuma, lalle ina tare da ku. Sai suka ce to gashi Annabi Musa Masar zai je, amma Allah ya ce yana tare da su, to kenan yana ko ina. A'a, ba yana tare da su da zatinsa ba ne. Kalli ƙarshen ayar ka gane karatu. La takafa innani ma'akuma, sai aka ce me? Asma'u wa ara. Kenan innani ma'akuma bi sam'i wa basari, ina tare da ku da ji na, duk abin da kuka ina ji, da kuma gani na, duk abin da kuka ina me? Ina gani. Ina muka yi saɓani da kai cewa jin Allah da ganin Allah bai kewaye dukkan duniya ba? Allah rama suratul Mujadala, alam tara anna Allah
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا
Sannan Sai Allah ya ce
إن الله بكل شيء عليم.
Wannan ita ce aya ta gaba da suke kafa hujja da ita. Allah ya ce alam ta alam, alam tara, baka gani ba, baka gani ba ne anna Allah, lalle Allah ya alamu ma fi samawati wa ma fil ard, ya sa abin da ke cikin sammai da ƙasa. Ma yakunu min najwa salasatin, ba inda mutane uku za su haɗu su gana, illa huwa rabi'uhum, face Allah ne na hudun su. Wala kamsatin, ba inda mutum biyar za su haɗu su gana, illa huwa sadisuhum, face Allah ne na shida. Wala adna min zalika, ba inda mutanen da ba su kai uku ba za su haɗu su gana, wala aksara, ko sama da mutum biyar za su haɗu su gana, illa huwa ma'ahum, face Allah yana tare da su, aina ma kanu, duk inda suke. Suka ce to wannan ayar ta nuna Allah yana nan a duk inda mutane suke, ko ina Allah yana nan, ko ina ko ina. To kalli ƙarshen ayar da Allah ya ce yana tare da su duk inda suke, sai ya ce me? Wallahu inna Allah bi kulli shay'in alim. Kenan huwa ma'ahum aina ma kanu bi ilmihi. An gane ma'ana ayar? Da wannan ne aka rinka dukunkuna kan al'umma. To bari ku ji aƙidar cewa Allah yana sama fidira ce da Allah ya halicci ɗan adam da ita. Da Allah yanzu bari in tambaye ku, idan za ku yi addu'a ya kuke da hannunku? Sama aka daga wa kuka miƙa hannun? Ko ba ku yi da Allah yana sama ba? Akwai wani babban malamin bid'a, su ne ‘yan masu yadda Allah yana sama ba. Sai muka haɗu shi a Makka, lokacin bai san ni ido da ido ba, amma yanzu ya sani da kyau. Shekaru da dama lokacin bai san ni ido da ido ba. Da muka gan shi muka ce mu je mu gaida shi, saboda malami ne, babban malami ne. Muka je muka gaida shi da ladabi. Sai su waye wayannan? Muka ce daga Gombe muke. Ya ce Allahu akbar, a daga hannu mu yi addu'a. Sai na tsaya na kura masa ido, na ce ga wata shekantaka, baka yadda Allah yana sama da kai haka wa ka miƙa hannu? Ya dai gama ya shafa baki mu kanin kafar mu muka sai da dare mana. Ai idan Allah yana ko ina, in za ka yi addu'a ba haka za ka yi ba, sai ka yi tun da yana ko ina, sai ka miƙa hannun ko ina. Kai ko a al'ada ko a ƙasar mu ta Hausa da muka tashi, sai ka gane cewa malaman bid'a da ba su yadda Allah yana sama ba, ɗan kokuwa ya fi su sanin Allah. Wa ɗan kokuwa, ɗan kokuwa da aka yi kokuwa da shi, ya ce da na yi ƙoli-ƙoli da shi sai da gwadawa, sannan ya ce da na ɗaga shi zama sai da na gwadawa Allah. Wannan a jahiliyar ɗan kokuwa kenan. Kenan a aƙidar wannan ɗan kokuwa Allah ina yake? Da ya ce da ya ɗaga shi sama sai da ya gwadawa. Daga nan za ka gane daga baya ne aka zo aka cusa mutane wannan bakar aƙidar ta cewa Allah yana ko ina. Wallahi tururuwa mata san Allah yana sama. Je karanta hadisin roƙon ruwa Annabi Suleiman. Kharaja Suleimanu alaihi salam yastasqi fawajada namlatan mustalqiyatan ala zahriha ra'ifatan qawa'imaha ila sama taqulu ya rabbi ya rabb inna khalqun min khalqik laysa lana ginan an suqiyak. Faqala Sulaimanu alaihi salam irji'u faqad suqitum bi da'wati ghayrikum. Rafi'atan qawa'imaha ila sama. Annabi Suleiman ya tafi roƙon ruwa, ya ɗebo jama'a za a je roƙon ruwa, sai ya ga tururuwa mustalqiyatan ala zahriha, Tana kwance akan bayanta, rafi'atan qawa'imaha ila sama, ta daga 'yan hannayenta nan da 'yan zuwa sama, tana addu'a. Wannan tururuwa da ta daga 'yan hannayenta nan zuwa sama, ta kwanta kan bayanta, ta daga hannayen nata har da 'yan ƙafafunta zuwa sama. Kun san me take cewa? Cewa take, ya Rabbi, ya Ubangiji, inna khalqun min khalqik, ya Allah, mu ma halitta ne daga cikin halittunka. Laisa lana ginan an suqiyaka, ba za mu taɓa wadatuwa daga shayarwarka ba. In baka ba mu ruwa ba, ya Allah, mu ma ba za mu rayu ba. Allah, ka tausaya ka ba mu ruwa. Tururuwa tana addu'a. Annabi Suleiman yana jin magana tururuwa. Da ya ga wannan tururuwa, ya ji addu'a da tururuwar take yi, sai ya faɗa wa mutanensa, ku zo mu koma gida. Suka ce, saboda me? Ya ce, ga wasu bayin Allah nan sun roƙi Allah, Allah zai kawo ruwa. Wasu ne bayan Allah da suka roƙo ruwan? Tururuwa. Amma da za ta roƙa, tururuwa ta san ubangijinta. Ina ta daga hannayenta? Rafi'atan qawa'imaha ila sama. To zaka ce wai me yasa malaman bid'a suka doge su dai ba su yadda Allah ne yana sama ba, sai dai a yi daina ko ina? Kun san dalili? Da dama daga cikinsu suna da'awar suna ganin Allah, suna ganin Allah. To tunda ya ce yana ganin Allah, kamin wannan aƙidar ta yana ganin Allah ta samu shiga, dole sai ya shigo da aƙidar Allah yana ko ina. Idan ya bar mutane akan aƙida ta sunna cewa Allah yana sama, sai ya zo ya ce yana ganin Allah, kun ga akwai tambayoyi da za a masa ya ansa. Tambayar farko, wani tsani ya saka ya tattaka ya je sama har ya gano Allah? To amma idan ya dasa mutane aƙidar Allah yana ko ina, sai ya ce ya gamu da Allah ya gan shi, akwai matsala? Za a ƙure shi da wuri? Ba za a ƙure shi da wuri ba. Saboda haka don su kare wannan aƙidar ta suna ganin Allah, shi yasa suka tsaya suka dasa wa mutane aƙidar Allah yana ko ina. Don su kare aƙidar suna cin abinci da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, suna gaisawa, Annabi na kawo musu ziyara, yana zuwa gidansu, suna kaza kaza, shi yasa suka dasa wa al'umma aƙidar Annabi bai mutu ba. Da an ce Annabi ya mutu, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabin ne zai mutu? Ba da ma a ce Annabi ya mutu, sai dai a ce Annabi ya faku. Annabi ya yi me? Ya faku. Tun da fakuwa ya yi, ba mutuwa ya yi ba, to ai watakila yana iya dan zagayawa sai su haɗu. To daga nan ne wannan shegantakar ta wai wani yana cin to da manzan Allah, wa Annabi ne ya zo gidansa suka ci dumame tare. Ka ji ɗan renin hankali. Annabi Balarabe ne zai zo gidanka ku ci to tare kuma dumame? Almajiran su zo su samu ya gama cin dumame, ya ce ba ku da rabo, ba ku da rabo, ba ku zo da wuri ba, da kun ci abinci da sayyidina ya Rasulullahi. Kun ga wannan abincin tare da shi muka ci, dama nan gidan wurin zuwan shi ne lokaci lokaci. To kaga
والله يعلم إنهم لكاذبون.
Babu shakka Allah ya san ƙarya suke alarama. Amma in ba shegantaka ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan aqida ba za ta shiga ba sai sun kafa musu aqidar Annabi bai me ba, bai mutu ba. Qur'ani mai girma ce innaka mayyitun.
إنك ميت وإنهم ميتون.
Aha.
ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Mal qiyamati. Wa ma Muhammadun illa rasulun.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Na'am.
أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم.
Wa man yanqalib.
ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا.
Sai Allah ya ce
وسيجزي الله الشاكرين.
Duk wayannan ayoyin in gaja sai ce sam su suna da hujja.
Wai menene hujja Allah rama? Wai suratul Baqara Allah ya ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi.
ولا تحسب
Ko Ali Imrana kurda dai samu mana aya.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Aha. Suratu Ali Imrana ko Allah ya ce
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
na'am. Allah ya ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata.
نعم.
Kada ku zaci waɗannan da aka kashe a cikin hanyar Allah shahidai, kar ku ɗauka amwata matattu ne. Allah ya ce bal, ba haka lamarin yake ba, ahya'un, rayayyu ne, inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, yurzaquna, ana ciyar da su. A waccan ayar Allah ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Kar ku faɗa ga shahidai da aka kashe su a fagen daga cewa matattu ne. Bal ahya'un, ba haka lamarin yake ba, rayayyu ne, walakin la tash'uruna, sai dai ku ne ko a jikinku ba kwa ji, ba ku sani ba. Sai suka ce to shahidi ma Allah ya ce bai mutu ba, rayayye ne, balle sayyidina ya rasulullahi, sai shi za a ce ya mutu. Ga shahidai Allah ya ce kada ku ɗauka su matattu ne. A kai baka gane ayar mai ta faɗa ba. Wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata, sai Allah ya ce bal ahya'un, ba matattu ba ne, menene su? Rayayyu ne. A nan duniya, a ina? Inda rabbihim, wajen ubangijinsu. Mun taɓa saɓani da kai cewa annabi rayayye ne a wajen ubangijinsa? A ina muka yi saɓani da kai? Rayayye ne a nan duniya, yana zagayawa, har ya taɓa zuwa gidanku kun ci mai tare, inda muka yi rikici da kai kenan. Me ya kawo bal ahya'un inda rabbihim? In ba ka samu jahilai kana so ka dukunkuna kawunan su ba. Kenan duk sanda Allah ya siffanta kansa da siffa, ku yarda da ita. Shi yasa ba su yarda da hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ubangijin ku yana saukowa ƙarshen dare, sulusin dare na ƙarshe, zuwa sama'ud duniya, yana tambayan wa ke buƙatan gafara in gafarta mashi. Ba su yarda da wannan hadisin ba, domin in har suka yarda da wannan hadisin kuma dole sai da Allah a sama yake, tunda da zai zo sama'ud duniya ma saukowa yi, kenan yana saman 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 samanta. An gane karatu? Ana ji na? To ba shi zai ba ku mamaki ba, ba shi zai ba ku mamaki ba. Duk sai an gama tsayawa tsayuwa irin ta mai daka cewa ba a yadda Allah yana sama ba. Kun san ranar da za ku sha mamaki? Sai ranar maulidi. Sai ranar maulidi. Kaga shehun da bai yadda da cewa Allah yana sama ba, ya yi shekara guda yana karyatawa, ran maulidi sai Allah ya kama shi. Ya Allah zai kama shi ran maulidi? Sai ya zo yana karanta wa ɗalibai tarihin Annabi Muhammad, cewa annabi an yi Isra'i da shi, sannan an yi mai mi'raji da shi. Da aka yi Isra'i da shi da mi'raji da shi, ina aka kai manzan Allah? Sama. Wa ya raka shi? Mala'ika Jibril. Shi da kansa zai ba da labari, ya ce aka zo masa da buraka, wata dabba ce inda idonta ya hanga nan za ta aje kafarta saboda saurinta. Aka je Baitul Maqdis, manzan Allah ya sallah, ya jagoranci annabawa. Daga nan aka kai shi ina? Sama. Aka je sama ta ɗaya, Jibrilu ya kwankwasa. Aka ce wa ke kwankwasawa? Ya ce Jibrilu ne. Kai da wa? Ya ce tare da Muhammadu. Wa qad ursila ilaihi, ashe har an yi aika zuwa gare shi? Ce ƙwarai an yi aika zuwa gare shi. Sai aka buɗe, sai su wuce. A sama ta ɗaya ya ga annabi wane da wane. Aka je sama ta biyu, nan ma aka buɗe, aka wuce. Aka je ina? Sama ta uku, nan ma aka buɗe, suka wuce. Suka je sama ta ina? Hudu, aka buɗe musu, suka wuce. Wai wajen wa zai je? Kaga wannan munafikin da ya ce bai da Allah yana sama ba, Allah ya kama shi ko bai kama shi ba? Aka je sama ta biyar, Aka wuce aka je ina? Ta shida. Aka wuce aka je ina? Ta bakwai. Aka wuce. Kai da aka je wani wurin ma Jibrilu ya ce iya nan ne ni jurisdiction ɗina, ba dama in wuce nan. Yanzu kai ne ɗan gatan Allah, kai kadai za ka iya wucewa daga nan. Sannan ya wuce. Da ya je mai Allah ya bashi? Salloli. Sallah guda nawa? Sallah 50 a dare da yini. A hanyarsa ta dawowa ya zo sama ta kaza, ya haɗu da Annabi Musa. Annabi Musa ya ce mai ubangijin kai baka? Ya ce sallah abin nan sallah 50. Ya ce sun yi yawa ba za su iya ba. Bani Isra'ila na jarraba su ba su iya ba, je ka roƙa musu sauƙi wajen Ubangiji. Daga nan annabi ya kaga ya koma wajen wa? Aka rage raka nawa? Biyar. Ya sake dawowa, Annabi Musa ya ce ƙara komawa a rage. Ya koma, aka ƙara rage nawa? Biyar. Ya ƙara gangarowa ya dawo, ya ce ƙara komawa, ya koma, ya dawo, koma. Kuma duk bai da Allah yana sama ba. Aka yi ta ragewa da biyar biyar har sallolin suka zama sallah nawa? Suka zama sallah biyar. Annabi Musa ya ce koma ƙara ragewa. Ya ce wallahi na je wajen Ubangiji na ya rage min, ya rage min, yanzu ina jin kunyar Ubangiji ba zan iya zuwa in ce a rage ba. Sannan ya dawo. Duk sai ya gama ba da wannan labarin, kuma sai ya dawo. Da an ce Allah yana sama ya ɗora hannu aka ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ji wahabiyawa masu lalata addini, ya za a ce an yi wa Allah makani? Ai shi kana wala makana, shi ya kasance ba makani. Bari in tambaye ka, ita ko ina makani ce ko ba makani ba ce? Ita ko ina wuri ce ko ba wuri ba ce? Kenan an gudu ba me ba? An gudu ba tsira ba. To na ji ka ce Allah yana ko ina, da zan tambaye ka in ce yana cikin shadda, ya za ka ce? Sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace irin magana ce? Baya cikin shadda, yana kan juji. Inna lillahi, baya kan juji. To kenan ba ko ina yake ba, ba ko ina yake ba kenan. Kai din ma yanzu ka fara rage wasu wurare ka ce ban da su. To dan me za ka wahalar da kanka? Ka yarda da abin da Allah ya faɗa mana, ka yarda da abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa. Ka huta ko baka huta ba? Ka huta. Abu na gaba, wani lokaci Ubangiji sai ya siffanta kansa da siffa, irin wannan siffan kuma sai ya siffanta bayinsa da ita. To kada ka zo ka ce na an kamanta Allah da mutum, ka ce baka yadda ba. Ranar ina ji wani malamin bidiya yana Allah yan izala daban, Allah mu daban. Wasu yan izala Allah su har dariya yake yi, sai aka kwashe da dariya. Wasu gani yake yi a ce Allah ya yi dariya an ɓantaro sama. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fi ka sanin Allah, ya fi ka san Allah, shi ya ce Allah ya yi dariya. Idan ka ce ai ba zai yi a faɗi haka ba, tun daga mutum yana dariya, in Allah ce Allah ya yi dariya ya yi kama da mutum, to duk siffofin Allah sai ka share su, za ka share su duka. In Allah ya ce yana da hannu a Ƙur'ani mai girma, innal ladzina yubayi'unaka
إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم.
Allah ya ce yadullahi, hannun Allah, fauqa aidihim, yana sama hannayensu. Sai ka ce a baka yadda ba, ba za a ce hannun Allah ba, ai mutum yana da hannu, ya za a ce Allah yana da hannu? Ko an siffanta Allah da ido, Qur'ani ya ce tajri bi ayunina.
تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر.
Jirgin Annabi Nuhu, Allah ya ce tajri bi ayunina, tana tafiya bi ayunina, da idanunmu muna kallanta tana tafiya. Sai ka ce to bari ka, in an ce Allah yana da ido, mutum yana da ido, kenan Allah ya yi kama da wa? Ya yi kama da mutum. To bari ka share Ka ƙirƙiro wata fassarar, to ƙarshe in ka gudun ma ba za ka tsira ba. Yadullahi, hannun Allah, fauqa aydihim, yana sama hannunsu. Sai ka ce ba za ka ce hannun Allah ba, sai ka ce ikon Allah yana sama hannayensu, ko ƙudurar Allah tana sama hannayensu. To ai baka tsira ba. Da ka ce ikon Allah, shi ɗan adam bai da iko? Ba ku an samu ba. Shi mutum yana da iko ko bai da iko? Yanzu a gidanka akwai ikon da kake da shi ko babu? To ina ka je? Je Nijar, ɗan sanda sunan shi iko. In ɗan sanda zai kira ka ce iko na kira. In ka ce ƙudurar Allah, bai fassarar ƙudura shine iko. Ka gudu baka tsira ba. To ka tsaya inda Allah ya tsaya mana. Ka huta ko baka huta ba? Kun san me ya jefa su cikin wannan hatsarin? Shine abin da ake cewa takyif. Da an ce Allah yana da hannu, sai su siffanta hannun Allah irin hannun mutum ne. Sai su ga to bai kamata ba, bari su zo su kore. Kamin ka koran sai da ka siffanta hannun irin na mutum ne. Da aka ce Allah yana da ido ka kore, kamin ka koran sai da ka siffanta idon irin na waye? Irin na mutum ne. Daga nan da ka gano bai kamata ya yi kama da mutum ba, har ka zo ka kore. To wannan kamanta wanda kai shi ne ka fada cikin bid'a. Allah yana da hannu, ya hannun Allah yake, shi ya san yadda hannunsa yake, amma mun tabbatar ba irin na mutum ba ne.
ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Allah ya ce laisa kamislihi shay'un, babu wani abu tamka ga Allah ko mai kama da Allah, babu shi a duk halittarsa. Amma duk da haka wa huwa sami'u, mai ji ne. Mutum yana ji ko baya ji? Albasir, mai gani ne. Mutum yana gani ko bai gani? Kasancewa bai yi kama da kowa a cikin halittarsa ba, amma bai hana ya zama yana ji yana gani ba. Kenan sai ka yadda tunda bai yi kama da kowa a halittarsa ba, to lallai yana ji tunda ya tabbatar wa kansa, yana gani yana tabbatar wa kansa, amma jinsa ba irin nawa ba ne, ganinsa ba irin nawa ba ne. Ka zauna lafiya ko baka zauna lafiya ba? Me yasa ka ce ba irin naka ba ne? Domin laysa kamislihi shay'un. Me yasa ka ce yana ji yana gani? Dan ya ce huwa samiul basir. An gane? Yanzu jin mu irin jin Allah ne? Lokacin da Kaula bintu Sa'alaba ta kawo ƙarar mijinta wajen Annabi Muhammad, ya mata zihari.
قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله.
Wallahu yasma'u.
والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير.
Miji ne ya kalli matarsa ya ce anti alayya ka zahari ummi, ke a wajena kaman bayan matata, in zan iya kwanci abin nan mahaifiyata, in zan iya kwanciya da mahaifiyata to zan iya kwanciya da ke. Yanzu ya kamanta ta da uwarsa, shi ake cewa zihari, babu dama ya kwanta da ita. Amma saki ne ko ba saki ba ne? To ya za ta yi? Hankalinta ya tashi, sai ta zo wajen manzo Allah ta kawo ƙara, ta ce ya Rasulullah, zahara minni zauji, mijina ya mun zihari ya Rasulullah. Manzo Allah ce shikenan ki haramta a gare shi. Ta ce ya Rasulullah, ya auro ni ina budurwa, sai yanzu na tsufa ya wulaƙanta ni, a ce ba matakin da zaka ɗauka, wannan addini mai tsafta da ka zo da shi. Annabi ya ce ya abin da na sani kenan kin haramta a gare shi. Ta ce ya Rasulullah, akwai ƴaƴa tsakaninmu, in na bar su a gidan bai da wata mata sai ni, za su tozarta. In na ɗauko su na zo da su gidana, ni kuma ba zan iya ciyar da su ba, yunwa za ta wulaƙanta su. Ƴaƴan ma wannan addini ba zai ɗau mataki a kansu ba. Annabi ya ce iya abin da na sani kenan, iya abin da kuma zan iya gaya miki kenan, kin haramta a gare shi. Ta ce to kai in babu abin da za ka iya yi, Allah da ya aiko ka akwai abin da zai iya yi. Wannan baiwar Allah ta ɗaga hannu sama ta yi addu'a, ta ce Allahumma inni ashku ilayka huzni, ya Allah ina kawo maka ƙara, ina kawo maka kukan bakin cikin da na samu kaina a ciki, Allah ka ɗau mataki. Ta ɗaukaka ƙara kotun koli.
Kun san me ya faru? Nan take sai ga ayar da Allah ya karanta mana, Allah ya saukar da ita da dumi-duminta, ya ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Haƙiƙa Allah ya ji maganar wannan mata da take jayayya da kai ya manzon Allah akan lamarin mijinka ta da baka ɗauki mataki ba, wa tashtaki ila Allah, ta ɗaga murya, ta ɗaga hannu, ta kai ƙara zuwa ga Allah. Allah ya ce wallahu yasma'u, wallahu yasma'u, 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 yasma'u tahawurakum. Maimaita magana da kuke yi da ita, Allah ya ce yana ji. Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, annabi da matar a bakin ƙofar ɗakin ta suke, ita kuma tana cikin ɗakin. Ta ce saboda yadda matar ke magana da ladabi ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ina ganin suna yin magana amma ban jin me suke faɗa. Wani abun na ji, wani abun ban ji ba, ga su nan kusa da ni, ga nan zaune. Sai ga Allah daga saman sama ta bakwai, daga saman al'arshinsa ya ji abin da suke faɗa. Kenan jin Allah irin namu ne? Yanzu matarka in ta yi magana da ɗanka a cikin gida kana nan kaji? Allah fa, wanda ya magana a America Allah ya ji, wanda ya a Rasha, Australia, duk duniya muna addu'a, tsuntsaye na kuka, na kai kuka wajen Allah, dabbobi na yi, aljanu na yi, mala'iku na communication, ana gaba ɗaya Allah yana jin su a lokaci ɗaya.
من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن.
Tambaye su.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Kenan abin da ya fi maka sauƙi, duk siffar da Allah ya siffar da kansa da ita ko annabi ya siffanta shi, ka yadda haka siffar take. Amma irin taka ce ba irin taka bace, ko sun yi tarayya a suna, a hakikanin siffar daban-daban ne. Ya kira kansa da suna, ya kira wata halittarsa da the same suna, siffar da ke cikin sunan dole ka tabbatar wa Allah tashi, wannan ma ka tabbatar masa tashi. Iri ɗaya ne ba iri ɗaya ba ne, domin laisa ka mislihi shay, amma dai siffar dole ka tabbatar da ita. Ahlus sunna, ban sani ba ko kun gane wannan. Sai in Allah ya kai mu gobe za mu dan haska da tocila mai cin batir uku domin ku gane inda aka nufa. Kun san an ce masallacin Umar dan Khattab, ya kamata ka koyi aqida idan ka zo nan. Baki da suka kawo mana ziyara, muna addu'a Allah ya kara musu albarka. Akwai Alhaji Abubakar Muhammad Mai Kanuri na Abuja, sarkin bare barin Abuja. Na sarkin bare bare Mai Kanuri, muna addu'a Allah ya kara rayuwa albarka. Duk bafulatanin da ke Abuja mun mika shi ƙarƙashin ofis ɗinka. Hadda shugaban kwamitin tafsiri duka mun baku. Babban bakonmu na biyu wanda ya saba ziyartar mu duk inda muka yi tafsiri a Najeriya shine Honorable Muhammad Bello Yakubu, memba wanda yake wakiltar Birnin Kebbi, Kalgo da Bunza Federal Constituency. Honorable member, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Lauya ne masanin dokokin ƙasa. Tun muna tafsiri a Sokoto zai taso kullum daga Birnin Kebbi ya zo Sokoto ya saurari tafsiri, ya sake komawa Birnin Kebbi. Da muka bar can muka dawo Kaduna, duk shekara sai ya taso tun daga can ya zo Kaduna ya kawo mana ziyara ya saurari tafsiri. To yanzu mun dawo birnin tarayya Abuja, nan ma ya sake tasowa ya kawo mana ziyara. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.